Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Idan da kai ne gwamnan jihar Kaduna, wani mataki za ka ɗauka domin ka ga an kawo ƙarshen garkuwa da mutane a jihar Kaduna?
Zance a hakika, inda ni ne mai gwamnan jihar Kaduna, a matakin da ake yanzu kawai sauka zan yi in haƙura wani ya taking over.
Saboda haka wannan tambaya ce babba, tambaya ce kuma ta wadda dole sai an haɗa kai da fata gurin yin ta, sannan sai an taru an zauna an yi shawarwari, don ba tunanin mutum da ya ba ne wannan gaskiya.
In dai ba za a fara binciken na cikin garin a fara kama su ba, in an jima an kwana ana kama na dajin ba zai taɓa tasiri ba, saboda still mugayen suna cikin gari.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu mai suna Daga Titi, wanda ke zuwa muku a gidan talabijin ɗinmu mai albarka ta Demokuraɗiyya TV. Sunana Sha'awanata Abdullahi, ku kasance da ni.
To, aikin da za mu yi, za mu ɗauki matakin tsaro, a duba ko ta ina da ina, kowa sai a bashi haƙƙin shi, kowa sai ya zauna lafiya, sai a gano masu abun, in aka gano masu abun, to in akwai yadda za a yi a sallame su kawai sai a sallame su, in ba yadda za a yi sai duka da ni ɗin da jama'a, to duk mu taru mu roƙi Allah, Allah shi mana maganin abun.
Gaskiya inda a ce ni ne matsayin gwamnan jihar Kaduna, na san dai ɗaukan mutane bayan da za a ce mutumin da ke daji ya san makwancin wanda ke rayuwa a cikin gari. Dole dole akwai wani akwai makarkashiya a ƙasa, kuma dole akwai suna da ido daga cikin garin kafin su zo su ɗauka. In dai ba za a fara binciken na cikin garin a fara kama su ba, in an jima an kwana ana kama na dajin ba zai taɓa tasiri ba, saboda still mugayen suna cikin gari. Bayan da za a yi fulani da ke zaune a cikin daji ya san wanda ke da kuɗi a cikin gari, in dai ba tare da yana da ido a cikin garin ba. Don haka na cikin gari ya kamata a fara kamawa kafin a fara duba na dajin tukunna.
To ta yaya kake ganin za a gane na cikin garin tunda ba wani shaida suke da shi da za a gane su?
In haka ne, mafi akasarin wanda aka ɗauka akwai wanda bayan sun dawo suna gane cewa da wani ɗan unguwansu yana da wani haɗin baki ko sanin wani abu game da ɗaukansu, amma saboda bai da wani kyakkyawan ƙarfin da zai ce zai iya ɗaga magana ta kai wani guri, sai dai ya haƙura ganin abin da ya faru da shi. Abin da ya faru ga wani ya isa wani tsoron Allah, mai zuciyan tonawa ma in ya ga yadda wancan ta faru da shi, dole to da dole dole haƙuri zai yi, sai dai ya ba abin a zuciyan shi kenan. Ni gaskiya tunanin na in dai ba na cikin garin aka fara ganewa ba, ba za a taɓa cimma abin da ake buƙata ba, dan mutum da ke daji kawai ana sa shi ne yana abin da ya zo mai kawai. Ni dai tunanin na abin da nake gani kenan. Saboda haka bayan da za a wanda ke cikin gari, cikin birni a raye da rayuwa da kasuwanci da komai, a ce wanda ke daji wanda bai san ko ina ba daga daji sai bishiya ya dabbobin shi, a ce ya san mai arziki a cikin gari, wannan ba abin da zai taɓa faruwa, ba abu ne wanda zai yiwu. Kawai wannan ana wasa da hankalin mutane.
Ni in ni ne gwamnan jihar Kaduna, farko dai an zaɓe ni don in ma jama'a adalci. To adalci zan shimfiɗa masu, ya zan kowa yana da abun yi. Wannan abubuwan da ke faruwa yana daga cikin sababban matsalar da mutane suka shiga, ita ta kawo wannan abubuwan, musamman nan jihar Kaduna. Za a ce ta zaman lafiya, za a ce ta lumana, za a ci al'umma da yawa. To wannan abubuwa yana daga cikin musabbabin samun wannan matsalar da ake ciki a Kaduna. Amma in ni ne ni, to zan shimfiɗa mutane adalci. Jama'a sun zan suna da sana'a yi, matasa sun samu ayyukan yi, tsaye-tsayen da suka yi ritaya in biya su haƙoƙansu a ma'aikatu, matasa wanda suka ƙarin makaranta a jawo su, ko da mata kamata in wasu ritaya don wasu yara matasa su shigo su daina zaman banza a layi da unguwa-unguwa bisa dakali dakali suna hirar banza. Abin da ya kamata ni zan musu kenan. In ne haka, to matakin da ɗauka, duk wanda kuma Allah ya sa shiga waccan hanya ta banza, zai yi ƙoƙarin in sa jami'an tsaro su gano duk inda yake a hukunta shi, don rashin hukuntawa shi ma yana da shi ne na biyu, musababi na biyu na rashin zaman lafiya jihar Kaduna da sauran Najeriya.
To, a gaskiya ni inda ni ne gwamnan jihar Kaduna, matakin na ɗauka shine game da garkuwa da mutane. Zan samar da ayyukan yi barkatai, kuma zan ɗauki matasa da ke zaman banza barkatai ta gasu nan, musamman kili ba ga su nan suna ta yawo, wani ba sana'a.
Wani rabe yake da wani. Aka ɗauki matasan barkatai. Kuma jami'an tsaro masu Najeriya kaɗan tsakani ga Allah, bare jiha. Jami'an tsaron mu gaba ɗaya complete ɗinsu a Najeriya bai wuce duka duka 1,000,000 da wani abu ba, in ma ya kai. Kin gani? Yana da kyau a ce muna da jami'an tsaro aƙalla yadda muke miliyan 200 da wani abu ɗin nan. Yana da kyau a ce muna da jami'an tsaro aƙalla miliyan 3 sama da haka. Kuma muna buƙata mu shiga, amma ina sai a ce sai ɗan wane ko ɗan wane. Kin gani? To gaskiya security mana kaɗan, muna da shi yasa ya haifar mana insecurity a cikin ƙasar nan. Kuma rashin ayyukan yi sun yawa. Ga mu nan barkatai te ba aiki, kiji ba yake ga mutane ga su nan barkatai. Shine kawai shawara na. Kuma na abun da ba na farko kaman abun nan addu'a shine kawai. Allah ka mana ƙarshen wannan abu, jami'an tsaron Allah ya taimake su.
Wannan tambaya tambaya ce babba tsakani ga Allah. Ko ni ne Malam Nasiru El-Rufa'i, a halin da ake ciki a yanzu lallai wani abu ne wanda sai an yi nazari a kai shi sosai, saboda al'amuran ya wuce rawan gaban hantsi, ma'ana da yadda ake tunanin abin ya wuce nan. Saboda haka wannan tambaya ce babba, tambaya ce kuma ta wadda dole sai an haɗa kai da fata gurin yin ta, sannan sai an taru an zauna an yi shawarwari, don ba tunanin mutum ɗaya ba ne wannan gaskiya. Saboda haka wannan gaskiya tambaya ce wadda farar ɗaya mutum ya ansa ta tana da kamar wahala. Shine magana gaskiya a yanzu dai.
Yanzu kana tunanin idan yanzu aka ce an zaɓe ka a matsayin gwamna, ba za ka iya kawo ƙarshen ta'addanci a jihar nan ba kenan?
To, kin ga wannan magana ce kamar na gaya maki mai girma, kawo ƙarshen wannan abin farar ɗaya abu ne mai wahala, saboda abu ne wanda nan ana yi, nan ana yi, nan ana yi, nan ana yi. To yadda za a yi ka kawo wannan al'amari, ai dole sai an taimake ka. To wanda za su taimake ka ne kuma farar ɗaya samun su ne sai a hankali. Ni in ni ne gwamnan jihar Kaduna, tunda ina da ƙarfi da fawa akan cewar lalle in kawo ƙarshen wannan abin, to na farko lalle zan tambayi jami'an tsaro, tunda su ne suka fi cewar ko da na ce aje nan, aje nan, aje nan, to dole ne su ya kamata in fara tambaya wanda hanya ya kamata mu yi mu kawo ƙarshen abin, dan abin ba zan iya ni kaɗai ba gaskiya, ko da ni ne gwamnan jihar Kaduna a yanzu.
Eh, gaskiya inda ni ne gwamnan Kaduna, matakin da na ɗauka domin in ga an kawo ƙarshen wannan ta'addanci da ake na garkuwa da mutane, zan sa malamai a addu'a, mu koma ga Allah, mu gyara halayen mu duka gabaki ɗaya. Bayan mun gama wannan, zan iya bakin ƙoƙari na, tunda mutanen nan an san inda suke zama, zan haɗa duka jami'an tsaron da suke Kaduna, daga Land Army zuwa Air Force zuwa 'yan sanda, in jagorance su mu tafi cikin dajin, mu shiga cikin dajin inda suke zama, mu fatattaki dajin gaba ɗaya, mu yaƙe su ta sama ta ƙasa. Insha Allah aka yi haka, za a kore su daga cikin dajin da suke gabaki ɗaya.
Gaskiyar zance a hakika, in dai ni ne mai gwamnan jihar Kaduna, a matakin da ake yanzu kawai sauka zan yi in haƙura wani ya taking over.
Za ka ji tsoro kenan ko me?
Tsoro ba, ai abu ne in ya fi ƙarfin ka sai ka ba wanda za su iya yi su yi kawai, shine magana. Ai gazawa ce, shine gaskiya.
Yanzu kana nufin ya gaza kenan?
Magana ta gaskiya, gwamnan jihar Kaduna ya gaza. Dan wannan shine lamba ɗaya. Mai cewa ai mai cewa bar shi ke da soja, shi ke da ɗan sanda a jiha, ga 'yan sa kai.
Gaskiya ne. Wannan matakin da zan ɗauka na ɗaya shine dai in ƙara inganta tsaro birni da ƙauye, saƙo da lunguna, sama da ƙasa. Insha Allahu in aka ɗauki wannan mataki bakin gwargwado za a cimma nasara, kuma alhamdulillah a haka ma muna ganin ci gaba, ana samun sauƙi. Allah ya ƙara zannar da mu lafiya. Sai a ƙara azuma, a ƙara ma polis da soja ƙarfi, da kuma wa'annan 'yan ƙato da gora da ake ƙara ba su training, su ma dai ana bakin ƙoƙari. To Allah dai ya taimaka, Allah ya ƙaro mana zaman lafiya.
Idan da kai ne gwamnan jihar Kaduna, wani mataki za ka ɗauka domin ka ga an kawo ƙarshen garkuwa da mutane a jihar Kaduna?
Gaskiyar zance a hakika, in dai ni ne mai gwamnan jihar Kaduna, a matakin da ake yanzu kawai sauka zan yi in haƙura wani ya taking over.
Saboda haka wannan tambaya ce babba, tambaya ce kuma ta wadda dole sai an haɗa kai da fata gurin yin ta, sannan sai an taru an zauna an yi shawarwari, don ba tunanin mutum ɗaya ba ne wannan gaskiya.
In dai ba za a fara binciken na cikin garin a fara kama su ba, in an jima an kwana ana kama na dajin, ba zai taɓa tasiri ba, saboda still mugayen suna cikin gari.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
A nan ne muka kawo muku ƙarshen shirin namu na Daga Titi. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokuraɗiyya TV da dukkanin ma'aikatanmu, ni da na gabatar, Sha'awanatu Abdullahi, nake cewa da ku, ku zauna lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.